Cofa Hadiza Gabon ta fito ta magantu bisa ga ƙazafi ga matar Salim Goje ta yi mata mai suna Nana kan cewar suna mu'amalar ma'ana face zina tsakaninta da mijinta, wato Salim Goje. Ku kalli bidiyon kafin mu dugunzuma cikin shirin. Mu sauka manta da subscribe da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ba ma san ta inda zan fara ba. Ana ta turo wa 'yan uwana, abokanai na text cewa lokaci ne, ba sauri. Ɗauka ka fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauraron mu, barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. To halin yanzu dai wannan bidiyo da kuka saurara na fitacciyar jaruma, wato Hadiza Gabon, bisa ga sharhi da take a bisa ga matar Salim Goje na kazafi da ta yi mata, watsa bidiyon na kage da ta yi take karyata batu akan hakan. Da inda ka zagaya a halin yanzu, batu ne yake yawo tsakanin Salim Goje da matarsa Nana, haifaffiyar ƙasar Amurka, wadda ya auro ta 2025. Bayan gidan da ta bayyana sirrin, har ya tura mata da take bayyana cewa ya tura mata dandazon 'yan daba domin su je har gidan su kashe ta, yayin da Allah ya taimake ta ta bi bidiyo live ta sa makwauta, duk da cewa a cikin GRA ne cikin Abuja, amma haka makwauta ba su hana mana ƙin fitowa, sun fito sun yi dandazo a bakin ƙofar gidan. To dai ba kasudin gaskiya, wannan bidiyo da ke ta yawo na fitaccen jaruma Hadiza Gabon, wasu suna ganin cewa Hadiza Gabon ce take magana. To babu shakka kage ne, bidiyon nan ba Hadiza Gabon bace ba a cikin wannan bidiyon. Shin Hadiza Gabon ba ita ce ta yi wannan magana ba? Mutane suke ta yaɗa wannan batu akan cewar Hadiza Gabon ce take magana akan cewar an yi mata kage. Wannan idan ka tsaya ka duba bidiyon tsaf, za ga da an fara magana sai ga an ɗan yanki an kuma haura akan wata. Babu shakka wannan wani ne kawai ya yi kage domin ya ga ya ɓata wa Hadiza Gabon suna. Amma kuma batu daga bayyana sirrin da aka yi na Salim Goje tsakaninsa da ma'ana Hadiza Gabon, babu shakka daga wata majiyar manyan majiyoyi sun tabbatar da cewa gaskiya ne, duba da yanayin yadda aka yi komai reality aka bayyana a cikin WhatsApp. Har tattaunawa tasa da suka yi kafin azumi, take ce masa ya kamata shi ma ya zo, ta ce a'a, ya bar yanzu ta je aikin haji kuma lokacin azumi ne. Tun daga lokacin farin alaƙar tasu ta fasikancin ta fara. Duk da dai wasu sun ga ma'ana haushin matar Salim Goje kan cewar ai sirrin ɗaki sai mai ɗaki, me yasa ta ɗaukan masa wasa waya, duba da babu wani wana wanda ya cika, musamman matashi irin Salim Goje wanda ya haɗa duk wani abu na duniya, dukiya, ilimi. To zai wahala mutum Allah ya tsallakar da shi wannan hale-hale na bin mata. Salim Goje dai ba iya bidiyon Hadiza Gabon ya fitar ba a matar Salim Goje. Tabbas ta fitar da bidiyoyi da dama, to amma kuma ta Hadiza Gabon ɗin ce ta yi tsauri. Shi yasa duk inda ka zagaya halin yanzu batu ake akan Hadiza Gabon, duk wa'incan tasu ta shuɗe, ba a maganar su. Yayin da wasu ke cewa me yasa Hadiza Gabon kaɗai ake kama sunanta, duba dai ba a kyauta mata ba, su ma waɗancan ya kamata a kama sunayensu, su ma akwai waɗanda suka san su, kuma mutum ɗaya ne dai ya san su, ai dole dai za a san cewa sun aikata ba daidai ba, ya za a yi a kama mutum ɗaya? To mai sauraro, wannan dai ya daɗa nuna mana kuma ce ya zama izina ga duk wani matashi da yake da burin yin aure, ko wani matashin mai kuɗi ko tsohon mai kuɗin ma. Ya zama wasu ke ganin cewa duk wanda zai aure ya tsaya ya darje, duba da duk ka sake ka haifar da hatsaniya a cikin gidanka, ka tsaya ka in ka sake ka cika auro da cika wayewa, to babu shakka kam zaka ga wayewa. Yayin da wasu ke ganin ai matar da ta cika wayewa idan ka aure ta har ku rabu, gani take ai ita ma taimakon ka mata yi, ba kai ne ka taimake ta ba. Wannan dai bidiyo hakikanin gaskiya matarsa ta yi kuskure babba, wato Nana, wanda ya sake ta tun a ranar da aka yi abun al'amarin ya faru. Wasu na ganin tabbas ta yi kuskure, ai bai kamata ta bayyana wannan sirri ba, kuma duk wani wanda ya saba ya san rufe sirri ai mijinta ne ko ba komai. Duba da arewacin Najeriya yawanci akwai mata yanda sun san mazajen su fasikai ne, amma ba sa damuwa, sai dai su bar abin a zuciyarsu, ba za su bayyana sirrin a duniya ba. Wasu suka ce ai ta aure sa ne ma domin ta bankaɗo sirrinsa, wasu suka ce ai dukiyarsa ce ta aure sa. To babu shakka da duk da dai an ce tsohuwar zuma da taki magani.
Har da dai matarsa mata ma'ana Shafa'atu ta goyi bayan sa kan cewar ai babu wani wanda ya ɗan adam wanda ya cika tara goma, har ta ma bayyana ƙaryata batu ga Nana kan cewar ƙazafi aka yi ma Salim Goje. Duk da dai ga abu ya fito marara, amma hakan bai bata sarewar gwiwa ƙin faɗin karin mijinta ba. Yayin da wasu ke ganin wannan kam ita ce matar da za a kashe tare, a mutu tare, a tsira tare. Wannan kuwa tabbas kam sakin da wasu na ganin ai borin kunya ne shi yasa ya sake ta, ya rabo ta da iyayenta can ƙasar Amurka, kuma ya zo yanzu ya sake ta. Wasu na ganin hakan da ya mata shine ta ƙara ladab domin ba ta sake samun matashi mai kuɗi kamar Salim Goje ba. Wasu na ganin cewar ai abin da ta yi shine daidai, duk da dai ya shiga taitayinsa da sauran ma wasu masu kuɗin ya zama izina a gare su. Babu shakka dai mutane ba abin da za mu ce sai dai kowa ya ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu san cewa akwai ranar da ranar da za a tashi kowa da kowa a tara mu a fili taro, kasuwan taro a waje ɗaya, kowa kai ɗaya, ba wani wanda ya fi wani, ba abin da za a ɓoye maka, komai akan idon kowa. Ya kamata mutum ya yanka tunawa da wannan rana. In mutum ya tuna wannan rana, babu shakka kam wani ikilasi zai shiga zuciyarsa da duk hanin barna zai iya kaucewa. Amma dai babu shakka wannan matashi inda Allah ya tara masa duniya, ya tara masa har kyawawan mata guda biyu, bai kamata a ce ya je kuma yana bin wasu mata daga gefe ba. Babu shakka haka duk abin ya ta yawo kenan a social media tsakaninsa da Shafa Wali, Shafa matarsa da kuma wannan Nana. Ta misaro duka duka a nan ƙarshen shirin namu yake shirin zuwa ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Sannan ku daure kuma na sharing, ku sharing masoya da kuma mabiya magoya bayan sauran mutane domin su ji kuma su faɗakantu su nishaɗantu. Babu ma magana nishaɗantuwa a wannan labari, sai dai kawai a ce a ji a yi salati, sannan kuma a ƙara kiyaye zukatanmu.